Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan channel namu mai albarka a daidai wannan lokaci. Kamar yadda muka muku alƙawari a bidiyon mu da ya gabata cewa yau za mu kawo muku yadda za ku saka tallallukan ku ko kuma kasuwancin ku ko kuma me a cikin kasuwan Jiji. Wato yau da ba tare da mun bata muku lokaci ba, mun kawo muku wannan abu. Amma kafin mu fara wannan bidiyo, muna roƙo cewa idan wannan shine farkon zuwan mutum, ya daure ya danna mana subscribing, sannan ya danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a sanar da shi da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryen mu. Mu fara bidiyo. Kamar yadda kuka sani, wannan shine manhajan Jiji din, wato kasuwar Jiji. Kamar yadda kuka sani, yanzu idan kana so ka shiga cikin ta, za ka shiga kamar haka. Kamar yadda muka muku bidiyo a gaba, wanda ya san bashi da wannan abu, za mu bar muku link a description wanda za ku shiga ku ɗauko wannan application ɗin ko kuma wannan manhaja na kasuwan, ku yi rijista, saboda idan ka yi rijista za ka samu kyautar ₦100 idan ka yi rijista ta link ɗin wani, kuma shi ma wanda ya kai gayyace ka zai samu. Don samun wannan garaɓasa sai ku shiga, za mu bar muku link ku danna. Kamar yadda kuka sani, wa'annan su ne abubuwan da ake wannan: ga trend, vehicle, properties, phone and tablet, electronics, home and garden, health and beauty, fashion, hobbies, art, sport, skin work. Gashi nan dai abubuwa da dama yadda kuka sani. Wayannan su ne kamar haka. Yanzu idan kana so kai ma ka saka tallan ka wanda wani idan ya shiga zai gani idan yana neman irin wannan abin da kake yi, kamar idan kai ne zaka siyar, to shine abin da za mu yi yau. To kamar yadda kuka sani, ya kamata ku daure ku biyo mu har ƙarshe domin sauraron yadda wannan abu yake. Sannan kuma muna buƙata ku danna mana like, saboda ta hanyar danna like ɗin nan shine mutane da dama za su gani. Kamar yadda kuka sani, ga wannan waje da kuke gani sa ƙasa kamar haka, wannan shine home. Kamar yadda kuke ganin anan, zaka zaɓi kalan abin da kake so ka siya ko abin da kake so ka yi. Favorite kuma wanda kake yawan zaɓa, zaka yi saka shi a favorite, saboda duk sanda ka zo kawai ka shiga ka gan shi. Sannan ga sell, idan kai ne zaka sayar, inda zaka taɓa. Sannan ga message, idan wani ya ga abin ka zai maka magana ta nan, za ku gani har zai iya kiran ka a waya ma. Wannan kuma profile shine zaka ga yadda profile ɗinka yake. To kamar yadda kuka sani, yau da magana da zamu yi akan sell ne, yadda zaka sayar da abu. Kamar yadda kuka gani, gashi nan wajen. Bari mu gwada yin kamar zamu nemi aiki, tunda dai kowa ya san abubuwan yadda suke. Zamu yi kamar zamu nemi aiki ne, inda dai yake yadda zamu yi hakan kusan ko me ma haka yake. To kawai yanzu wannan shine, gashi nan za ku kun gani a nan wajen da na shiga. Kamar yanzu a nan wajen gashi nan za ka zaɓi abin da za ka yi. To yanzu misali nan wajen ga nan wajen inda aka rubuta seeking work CV, wato wadda za ka nemi aiki da CV ɗinka. To za ka yi haka, CV wato kamar abin da kake da qualification a kai, ga nan. To yanzu wannan za ka zaɓi duk abin da kake so ka yi a nan wajen. To yanzu bari mu gwada zaɓen driver, ko kuma in ba driver ba, bari mu gwada zaɓen housekeeper, ko bari dai mu zaɓi driver ɗin kamar zai ɗan fi. Amma yadda za ku yi kamar wannan ɗin haka kowanne yake. Yanzu nan wajen za ka taɓa wannan alamar plus ɗin, sai ka danna ɗaura CV ɗinka a kai, kamar driving license, tunda za ka yi driving ne, za ka saka kamar driving license ɗinka. Sannan za ka iya saka certificate ɗinka na secondary da dai sauran abun da kake tunanin za a buƙata wajen sana'anka na tuƙi. Amma ba tuƙi ba, ko menene, idan abin da kake sana'a ne zaka saka, za ka iya saka daga guda ɗaya, at least za ka saka guda ɗaya ko guda nawa kake so, duk za ka ɗaura su a nan wajen yadda mutane za su gaggani idan suka shiga profile ɗinka saboda su siya. Wannan kamar yadda kuka gani, title a nan wajen za ka rubuta title ɗin sana'anka, driving waye waye, da dai mutum idan ya gani zai ɗan ji cewa za ka iya, kamar title da dai mutum zai ga abin da kake nema. Za ka saka seeking for driving ko kuma ka saka driving kawai. Nan Jos, inda kace region ɗinka, inda ka yi rajista da shi zai saka. Ni da yake ina Jos ne, shi yasa ya saka min Jos direct. Wannan kuma misali working experience na ɗazu ne da na shiga na gwada zaɓen 3 years. To yanzu misali gashi nan, nan less than a, wato idan kana ƙasa da shekara ɗaya ne baka daɗe da fara yin tuƙi ba, kamar experience ɗinka kenan, ko kuma 1 year, 2 year, 3 year, 4 year, 5 year, more than 5 year, wato za ka iya zaɓen kowanne kake so a nan. To at least bari na gwada saka 3 years. Kamar yadda kuke gani a nan wajen, wannan sun ce is required. To bari mu gwada saka driving. To sai nan wajen select job type, wato wannan za ka iya zaɓen wani kalan job za ka yi ne, contract ne, kamar dai ba sai na tsaya dogon bayani akan contract ba. Kamar za ka iya zaɓen ku yi signing na shekara nawa za ka yi, shine contract. Full time kake so ka yi ko half time ko me? Idan full time ne, za ka zaɓi internship, wato internship kamar za ka ba da horo ne akan wannan abun, kamar za ka koya ma wani yadda zai yi tuƙi ne na wani lokaci. Temporary, Ko kuma za ka yi shi a temporary ne, kamar na wani ɗan lokaci, daga irin kamar ka ce wata ɗaya, wata biyu, wata uku, zuwa dai wani lokaci da za ka yi mai. To yanzu bari mu gwada saka mai part time. Wato kamar yanzu nan idan ka saka part time, sai ka shiga employment status, wato kalan aikin da kake yi a yanzu haka. Kai kana employed ne, kamar an ɗauke ka aiki ne, ko kuma retire ko pension ne, ka yi retire kana karɓar pension. Sannan kuma akwai self employed, za ta iya kai kuma aiki kake, kamar kana kasuwanci ko kana wani abu, ko kuma unemployed. Kamar misali yanzu za ka iya saka self employed ko kuma dai abin da kai kaga shine naka. Misali, select gender, mace ne kai ko namiji? Idan mace ne za ta saka female, idan namiji ne male. Ba sai na tsama duk wannan dogon bayani ba. Marital status, misali zaka saka single. Select still study, irin kana kan yin karatu ne, yes ko no? Sai ka zaɓi misali no, irin yanzu baka karatu, ko kuma in kana yin karatun ne ma za ka iya saka wannan. To sai age, a nan wajen za ka saka shekarunka, misali kamar ka saka 25 at least, ko kuma abin da dai bai kai haka ba, ko wanda ya fi haka duk shine. Add previous work experience, wato za ka iya saka abin da aikin da kake yi a da. Gashi nan dai, wa'annan dai duka su ne skill ɗinka da language ɗin da kake ji. Ga reference, ga komai da komai dai, wato reference ɗin wanda ya ɗauke nauyinka, ga number wayanka, ga komai da komai. Sannan sai ka zo nan wajen, ga inda aka saka ad, wannan standard ad, wato standard dai kamar idan mutum ya shiga zai iya gani. To shine wannan standard, free ne shi, kyauta ne ko da yaushe idan ka yi shi. Sannan ga top, shine suka ce best offer. Kamar yanzu wannan zaka zo idan 7 days ne, ga abin da zaka biya, wato za su ta tallan CV ɗinka nan har 7 days idan Allah ya sa an dace. To idan kuma kwana 30 ne, gashi nan zaka biya 6,300. Sannan kuma zaka iya zaɓen wannan best, wannan boost premium, wato wannan idan ka sa shi premium, kowane 24 hours za su ringa editing ɗin shi ko kuma renew ɗin shi. Duka wannan abin za ka iya ka ta renew ɗin su, tallallukan ka za ka ta yi, ka ta yi, ka ta yi kawai har na wata ɗaya, shine za ka biya wannan abin. Idan ka gama kawai sai ka zo nan ka danna post ad. Wato kana danna post ad nan, to kamar yadda kuka gani ka gama. Nan ana so at least ka saka kamar characters 10. To misali yanzu idan kai haka, to bari ku gani. Yanzu misali idan ka shigo nan wajen, ga wajen cikin work CV, wato wayannan duk wayanda suke nema ne. Ga wani ya ce housekeeping, wato zai housekeeping, yana neman abin da kamar yadda kuke gani, gashi dan Jos ne, da ke ni dan Jos ne, suna neman inda yake kusa da ni ne. Ga shi part time, hard time, temporary, da dai komai da komai yadda suke wanda kake nema anan zaka saka. Wannan kuma zaka suna neman kamar 50,000 zuwa 75,000. Idan ka ga ya maka, zai maka aiki, to zaka iya shiga profile din shi kamar yadda kuke gani haka. Kamar yadda kuke yana sun mun talle da ina sana saka shi kamar a favorite ina. To yanzu nan kawai idan ya mun ga call anan zan yi kira, ga make an offer zan iya bashi idan ma ta magana zan mai. Gashi nan wannan ya ce contract ne shi, contract yake so za ku yi da shi na shekara kaza zai maka. Sannan kuma ya ce unemployment ne shi, unemployed. Gashi nan namiji ne, shekaran shi 24, kuma single ne, bai yi aure ba, yana da BSc wannan psychology a education din shi. Sannan kuma still study ne, yana kan yin karatu ne, shi yasa ma ya ce contract ya ɗauka na wannan aikin. Sannan kuma in waiting certificate, bai riga ya samu ba. Gashi nan zai iya samun digiri ne a yanzu haka. Gashi nan dai duka duka idan abin ya maka, sai ka danna nan wajen ka requesting din shi, ko kuma ka kira shi, ko kuma ka kai requesting ya kira ka. Idan kuma kai zaka kira shi, gashi nan. Idan kuma please send details, wato idan kana buƙatar wani ƙarin bayani, is this available, please call me, ko ma dai menene, gashi a nan wajen kawai zaka iya ka contacting din shi idan yayi maka aiki. Sannan kuma a nan ya saka English language and Hausa, yana jin Turanci, yana jin Hausa. To wannan dai shine na nan wajen. Sannan kuma ga wannan na biyu dai haka duka har naka idan ka saka mutum wanda yake nan yana neman wayannan ma'aikata zai iya samun ka. Wannan shi ma kaga ya ci housekeeping, shi kuma yana neman below 50,000, wato abin da ya kasa da ₦50,000 ma yana bukata, sai dai ku ka kira shi ku daidaita. Ga wani ya ce technology, shi kuma yana neman shi ma below 50,000. Ga su nan dai kamar yadda kuke gani, ayyuka kala kala, sai wanda kawai ka zaba. To shine wayannan, shine kuma shine zai zama ƙarshen bidiyon namu. Muna roƙon ku ku danna mana like yadda za mu ji daɗin mu samu ƙwarin gwiwan kawo muku wayansu fina-finai, ai wasu shirye-shiryen mu. Muna godiya.